أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرأة فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmin Bosso Road a nan Minna, Minna Local Government, Minna, Niger State Headquarters, Nigeria. ‘Yan uwa baƙi da ‘yan gida, a shugabanni da mabiya, mai girma ciyaman na wannan tafsir na wannan shekara, Alhaji Isaka Musa Jikan Toro, da mai girma uban ƙasar ɗan Rangi, 'yan majalisa, shugabanni, muna muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kun sani yau ne 16 ga Ramadan, hijira shekara 1432, ya yi daidai kuma da 16 ga Agusta, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Nisaha alaihi salatu wassalam, shekara 2011. Kamar yadda muka sani, sakatare ya yi bayani cewa har yau muna Suratul Baƙara. Jiya mun kwana aya ta 80, aya ta 81 ko? Za mu tashi aya ta 82. Mun sani wannan sura madaniya ce, tana karantar da gujewar al'adu, a tattara a dawo a yi aiki da abin da shari'a ta yi umarni a kansa. Kafin Alarama ya ci gaba, muna son mu yi amfani da wannan dama mu gabatar da ta'aziyyarmu ga wani ɗan uwa mai kishin musulunci a Kebbi State, wanda ya gina masallatai da yawa da makaranti har da haya Islamic. Wani babban tajiri ne wanda yake yana yi ma musulunci aiki ƙwarai. A ɗazu da rana Allah ya mai rasuwa, shi ne Alhaji Sule Basaura. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Muna kuma roƙon Allah da ya ƙaddare shi da mutuwa cikin wannan wata, to abin da ake zato ga wanda ya mutu cikin wannan wata kuma ya zan musulmi, kuma ya kasance ɗaya daga cikin zaratan musulmai, to akwai kyakkyawan zato a kansa na alkhairi. To Allah ya cika masa wannan guri da abin da ake masa zato a kansa. Allah ya yahe masa, mu kuma Allah ya ba mu cikawa da imani. Muna kuma ƙara addu'a ga wanda ya ɗauki nauyin ko waɗanda suka ɗauki nauyin wato wannan tafsiri a nan Niger State, NTA da kuma abin nan Niger Radio, da musamman rediyon tarayya na Abin nan Kaduna, wanda yake dealing da Afirka ta Yamma gabaki ɗaya, wanda an fi sanin shi da suna Habibu Yagot a Zaria, wanda wannan shine sanannen sunan shi a kai kamfaninsa, sunan shi Alhaji Ibrahim Zaria. Allah ya masa albarka. Mun ga ya cancanta mu sake mai addu'a saboda wayoyi da muke samu masu yawa cikin ƙasa daga ko'ina. Mutane suna farin ciki da wannan tafsirin Boss Road. To Allah ya sa ya amfani musulunci. Ina ta ma a ce ba a sikirinin da sun hijin wadda tafsirin yake. To Allah ya editing ko? To Allah ya dai ya amfane mu da ɗan abin da aka ji. To Allah rama mu je.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
A wayannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a kansa a cikin wannan aya, shari'an nan ta shahi Attaura da Linjila, kuma wayannan umarnin duka suna cikin Alkur'ani. Don haka asalin abokan magana su ne Bani Isra'ila, amma dai umarni ne akan mu'amma, dukkaninmu mun shiga cikin wannan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan shaida ce wadda take nuna wato mun yi kama da Bani Isra'ila. In an dubi yadda muke ta wahal da shari'a kuma da sunan musulunci, da irin maganganun da mutane ke ta yi da sunan musulunci, to za ka ga in ka karanta yadda Bani Isra'ila ke yi, sai ka ga gaskiya abin duka ya zama abin nan kala ɗaya, sai dai wanda Allah ya tsirar da imaninsa. Allah ya tsirar da imaninmu. Misali, mai martaba Sarkin Katsina, wata rana shugabanninmu na ƙungiya sun ziyarce shi a fadansa na Katsina. Ya ba su labari, ya ce wani malami ya zo ya kawo mai ziyara, ya gaya mai cewa shi yana da wata martaba, duk wanda ya kalli huska ta to ya zama ɗan aljanna. To shine Sarkin Katsina ya ba su labari, har yana cewa wannan magana ya kamata a ji nauyin faɗinta. To Allah ya sauƙaƙe. Wa id ahadna misaqa bani Isra'ila, kuma ka karanta lokacin da muka riƙi wani alƙawali tsakaninmu da Bani Isra'ila, mun yi wani alƙawali da su. Yana yiwa wa'ancan delegate ɗin ne da za a tura a Riha, yana yiwa su ne lokacin da aka ba su wancan manna wasalwa, amma dai an dai kawo ta dunkule an ce Bani Isra'ila, kuma dukkan kowane ka ɗauka duk dai su ne. Allah ya yi alkawali da su, ya ce na farko dai Allah na buƙata gare ku, la ta'buduna illallah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Bauta wato ana nufin dukkanin wata ibada ya zama in za a yinta a yi ta don Allah. Na biyu, a yi ta yanda Allah ɗin ya ce a yi ta. Na uku, abin nan a cika sharuɗanta ga baki ɗaya. To waɗannan in sun kammala su ake kira bauta. Bauta ba dole sai ka wahala ba, ba makasudi ko manufar Allah ya wahal da mu ba, ba shi ne manufa ba sannan a ce mun yi bauta. Abin da ake ce ma bauta, komi sauƙin abin ka yi wa da an ka ce ka yi, shi ne ake kira bauta, kuma ya zama ka yi shi don Allah. Idan alhazai sun ba Arafat sun je Muzdalifa, Abinda a sunna in sun yi magariba da isha'i su kwanta su yi ta bacci, to wannan baccin ibada ne. Ka gani, ashe ba a buƙata, ba wahalar ka ake so ba, abinda ake so ya zama aikin da ka yi Ubangiji ne ya yarda ka yi haka, sunna ta tabbatar da haka nan. Shi na ya ce la ta'buduna illallah, kada ku bauta mu kowa sai Allah. Na biyu, wa bil walidaini ihsana. Babu addinin da ya halatta tozarta wa iyaye, don haka iyayenku guda biyu, wato ku yi musu ihsani, ku kyautata musu. Abin da ake nufi nan, wato in Allah ya sa ka ɗan mayyanta, ka zan mukallafi, to abin da duk kaka iyawa ka ga iyayenka ba su tozarta ba, ka yi haka nan. Wani lokaci abinci ko da kwadago za ka yi ƙoƙari kada yunwa ta addabe su. Wani lokaci suturar suka ɗauka ka wanke musu. Gwargwadon wahalar da ka yi da iyayenka, gwargwadon abin da zai biyo baya can ƙarshen manyancin tsohonka na mutuwa. Sannan kana samun ragowa ga Allah idan kana biyayya ga iyayenka. Akwai abubuwan da za su taso da Allah kansa zai raga maka. Kun karanta abin da mai fi zilalil Qur'an ya ɗan tsokaci a kansa game da addu'a da Annabi Musa da Harun ya yi. Allah rama suratul Yunus, Annabi Musa ya roki Allah ya halaka Fir'auna da jama'ansa.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا دمس على أموالهم وشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Me yake so? To Allah rama, wannan aya da ka kawo ta tabbatar da cewa damuwa ta yi tsanani, abinda annaba ba su cika yi ba har sun yi, alaihi salatu wassalam, shine su yi baka addu'a ga mai laifi. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Harun alaihi salatu wassalam sun ɗaga hannu sun roƙi Allah ya halaka Fir'auna da dukiyarsa ga baki ɗaya. Allah ya karɓi addu'a.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Amma Bayan ya gama addu'a sai Allah ya ce abin nan an karɓi addu'a, kad ujibat da'awatu kuma abin da kuka roƙe ni na yadda, kuma maganar Fir'auna na buga stam ta tabbata, an gama maganar halaka shi da dukiyarsa, wannan magana an ƙare, na yadda, na karɓi addu'a. Amma abin da nake so, ku je ku yi ta ibada, ku tsaya ga inda ni na ce ku tsaya, kuma ku bani lokaci. To shine mai fi zilalil Qur'an ya ɗan yo hikaya cewa ai Jamal, tafsirin Jamal, ya ce abin da ya sa ba a halaka su ba, wato shi Fir'auna duk kahirci ne, yana da'a ga mahaifiyarsa tana da rai lokacin nan, kuma bai san inda yaka ajewa da mutuncinta ba. A duk abin da aka yi mai na Allah na mulkin da duk gare ya yanka mutane komi ba a yi, in ya shigo gida inda tsohuwa ta yi, to gaskiya akwai mutuntawa. Shi ko Allah sai ya raga mu. Annabi Musa ya roƙi a halaka shi, Allah ya ce na yadda, amma ka jira. Sai da tsohuwar nan ta shekara 40 ba ta mutu ba. To nan da ta cika 40 sai Allah ya mata rasuwa. Har an fara dariya Annabi Musa ana ta ainihin kan roƙi Allah gashi nan wayan. Ashe hikimar da a ciki, Allah ya raga ma Fir'auna, wallahu a'lam, Allah ya raga mai saboda Allah na ya ji daɗin wanda ya kan tawali'u gaban tsohuwarsa da ladabi ga tsohuwarsa da kuma kula da ya kai da mahaifiyarsa. Don haka annabin Allah ƙungurungun Ya roƙi a halaka shi, an yadda za a halaka shi, amma ana dibin ɗa a ga da kahirin ga kawa mahaifiya. Sai da aka share shekara 40 bayan an karɓi addu'a, sai tsohuwa ta rasu. Allah ya ce to abin da nika raga mai saboda shi babu, shi kenan yanzu sai a shiga aiki. Ka ji ƙarshen Fir'auna da jama'ansa. To saboda haka in kuna da'a ga iyayenku, to Allah zai raga muku, kuma kasuwancinku da hasara da kuka yi cikin ƙasa wallahi tana yin sauƙi. Amma ko kasuwanci za ka nan zuwa Lagos, Abuja ne, ina ne, in kana cikin hushin tsohuwa ko kuma tsohonka, wallahi hadda waɗanda kuka shiga mota ɗaya suna cikin haɗari. Domin hadisi ya inganta cewa idan iyayenka na cikin hushi da kai, Allah kama musu zai yi. To wanda a cikin hushin Allah ai komi na iya faruwa. Don haka haɗa jari da wanda ke cikin hushin uwaye, ku haɗa jari ku yi kamfani, akwai haɗari. Ba mamaki da rana tsaka gobara ta tashi a rasa dalili. Don haka Allah ya sauƙaƙe. Wa bil walidaini ihsana, lalle iyayenku guda biyu wato ku yi musu ihsani. Da Allah ya tsaya ga iyaye, ayat ta je har ƙasa ta je sama. Karka wulaƙanta wan babanka, ƙanin babanka da goggo shine kawu da baffa, duka kar ka wulaƙanta su. Kuma ka lura da wanka, yayanka, ko da uba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, ko ku a'a yayanka ne amma ba baban ku a ɗaya ba, tsohuwar ku ɗaya ba, ko kuma a'a abin nan tsohuwar ku ɗaya ba uba ɗaya ba, ko kuma uba ɗaya ba uwa ɗaya ba, ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Abinda dai Allah ke so ya gaya maka shi cikin ibada, cikin tsarin bauta, Allah na son kada ka tozarta zumunta. Duk wanda ka san ɗan uwanka na, ko da Shehu Tijjani na, ka ka girmama shi. Ba iyakarta kenan ba ko? Ko shi ne zakiru ne, shehe ne, ka samu lokaci ka ziyarce shi, ka ka gaisai, saboda babanka ne, balle zama aihuwarka ma yi gaba ɗaya. Sannan ba gaisuwa ɗaya an ka ce mu yi musu ba, in muna da abin taimaka musu mu taimaka musu. Sannan ku sani wani lokaci wanga wa'azin da muka yi ba shi ka sanadin shiriyar mutane ba. Akwai wanda kuɗin nan da ake wa wa'azi, kun ka karɓi wa'azi, aƙida ta zauna a kanku ta aƙidar sunna, to yanda kuke taimakon dattijawan nan, wannan kawai na iya jawo su wa'azi bai jawo su ba. Akwai waɗanda suna da zahi ƙwarai ga aƙidan izala, amma sai su aihiɗa, sai ya zama ɗan nan yana da ladabi, yana da ɗa'a, yana da mutunci, yana da alkhairi. To wallahi ina gaya muku, ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga wancan zahin duk ya wurgace. Mafi yawan ɗan adam wato ɗan kaɗan na alheri bai sauke hushi ne, ko ba gaskiya ba? To ku yi hankuri da magana da zan faɗa muku. An zarge mu da rowa, wallahi an zarge mu. An yadda da muna da addini kuma muna da aƙida, kuma an yadda muna son musulunci, amma mutanen gari da yawa suna ganin mu muna da rowa gaskiya. Inda duk ba ka son taimako sai ka nuna ka da al'ada na. To ina al'ada na, ina ruwanka taimako, ina ruwa ne da na al'ada. Taimakai ya matsu, taimaka mishi. Saboda haka abin nan kun gani babanmu na wannan tafiya, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wallahi ko makaɗi ya zo wuri ne, wallahi sai ka ga ya zauna ya saurare shi, ya ba shi hannu su gaisa, ya ɗauki alheri kuma ya yi mai. Da haka ma'aikinmu alaihi salatu wassalam ya ci duniya. Ba wa'azi ɗaya ba, kawai lahu a gama kuma da taimako.
Abin nan an kama liman sadaka ko ya ce to addu'a kaka sauko tukuici, ya ce duka a yi min addu'a kuma abin tukuici. Don haka kar mu inda zaton da aka yi mana ana sukan mu da ruwa ya zama gaskiya, mun yi hasara. Domin Allah bai zaɓan mu musulmi ruwa ba. Sahabbai ba marowata ba ne, suna hana kansu abu don ɗan uwansu. Ba da yawa cikin mu yanzu ka dibi wannan Malam Muhammadu Sani ga yanan zaune, mutum ne Allah ya jarabe shi da makauta, kuma ku diba ku gani da ba musulmi ba ne, ya zo ya musulunta kuma har ta karatu har ya zama almajiri. Yanzu irin wannan akwai ya kamata ya zan irin su ba a wasa da su. Saboda haka dole ne mu yi amfani da taimako, ba wai da'a ga iyaye ɗaya ba. Baba ina kwano ka tashi ka taya kaɗan nema a jihu da bandurin kuɗi, tsoho na cin ya kamala. Yi tsaye ka bashi abinci ya ci mai kyau, saboda ya wahala can baya kafin ka kai ga wannan lokaci. To ka ɗan taimaka ko ba don Allah ba, ka dai biya shi dai ko yan wahala ce ko. Eh, ko ba don Allah ba dai ka dai ɗan biya shi wahalar da ya yi tun kana a tumbuɗi kana zuba mishi abin nan ba haya. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan na cikin abin da ya alkawali da bani Isra'ila, kuma umarni ne har gare mu ga baki ɗaya. Wa bil walidaini ihsana. Na uku, wal yatama. Allah kuma ya yi muku umarni ku kula da haƙƙin marayu, ku kula da haƙƙin marayu. Ba mu fassara wa zil qurba ba, cikin sharhan walidain mun ka yi shi. Dangi zil qurba, dangin uwa da dangin uba, abin nan ku kula da su, kar ka yi watsi da zumuntar da tsakaninka da su. Na uku, na huɗu, wal yatama, ku mutunta marayu. Saboda gaskiyar magana shine wato kukan maraye bala'i ne cikin ƙasa, ya zama ya yi kuka saboda bai da abinci. Allah yana fushi ya ga maraye cikin tagayyara. Don haka a yi ƙoƙari ƙwarai a gaba su abin nan. Ku dibo irin aljanna arha arha ga mutumin da yake tallafa ma maraye. Har annabi da kansa yana nuna masahabbai yatsa guda biyu, yana cewa da shi da mai hidiman maraye ka hatain, ya haɗa abin ga yatsayensa biyu, yana cewa kamar haka muke da shi cikin aljanna. Me yasa za ku bari marayu su tagayyara? Gwamnati ta yi ƙoƙarinta, ko kuma ku yi ƙoƙarinku, kowa ya hidima ya zama akwai wani maraye. Ka wallahi akwai ma wani asiri da malamai suka ce in talauci ya kai maka ko ƙaƙa ya dame ka, dan abin da a kinge hannunka yi sauri biɗe inda maraye yake, ka yi ƙoƙari ka ba shi abinci ya ci. To koma ka gani ka ba da kwana 3 ka gani in buhun yan gote bai faɗo ba. Haka na ake yi, ko talauci ma yawa, mahaukaci ka ciyar da mahaukaci, ko ka yi mai sutura, ko ka tai jeji ka samu ɗan tsaba haka ka zuba inda gidan tururuwa rani ya yi rani, inda ka ga alama tsuntsaye na hitowa biɗa abinci babu, sai ka ɗan watsa ɗan wani abu, ka dawo gida ka yi tawassuli da wannan sadaka, kai ko ga kukan da an gare ka ga Allah ya yaye maka damuwarka. Ga duk suna cikin hanyoyin da Allah yake taimaka ma mutum. Shine Allah ya ce wal yatama, ya yi alkawali da su su tsare haƙƙin marayu. Na biyar, wal masakin, da kuma miskinai. Wato miskini musulmi ne, amma abinci ne ba zai yi mai shekara ba, dan abin da agare bai wuce kwana 3 ya ƙare. A wani ruwaya don sun yi saɓani su masu mazhabobi akan ma'anan miskini da fakiri. Wasu na cewa fakiri shine wanda adda abincin wata 6, rabin shekara. Miskini shine adda na yau zuwa yau ɗai ko gobe ɗai ko kuma kwana 3. Da yawa muna zagin musakai irin kutare da makahi cewa wai suna damuwa mutane da bara. Lalle bara na da ciyo, don Allah ɗaya ka hankurin bara. Shi ɗaya na ka son ka roƙa an jima in ya gama baka kuma sai kai ka kwasaso kuma nan da nan ka dawo ka ce kuma ga wani abu.
In an ka baka kuma su aka ka dawo ka ce Allah kuma ga kuma wani abu. Amma dan adam ba zai iya ba. Duk wanda a dan adam ka roƙe shi ya ga ka dawo, rai ne ɓaci zai yi. Allah ɗaya na kaka roƙo, ka ƙara roƙo ya ƙara jin daɗi, ka ƙara roƙa ya ƙara jin daɗi. Amma ɗan adam yanzu yana mace wasu kashin don Allah ba yanzu na ne sallame ka ba. Kamar yadda mun ka faɗa karatunmu na baya, mu daina jin zafin taimaka ma abin nan wa'annan bayan Allah. Halitta ce daidai da mu, Allah ɗaya ne ya yi mu mu duka, ya jarrabe su da wanda ya jarrabe su. Saboda haka bai kamata abin da muke iya yi musu ta gagara mu yi musu, mu yi abin da mu kula da su. Masakin, miskin akwai cikin gari yanzu, musamman Najeriya. Kar ka rudu da babban riga. In ka ga alama wani dattijo ya yi shuru, kana ɗan da abin tambaya, wani lahiya ka yi shuru ko nan ka yi halan kabu kabu kaka so, bari da Allah in sama ka, a'a wani taya ka wallahi wani wana ni kaɗan jira wurin ga, to da Allah dai in kabu kabu na ka ga dai ga dai 500 in ka abin da sai ce to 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 na gode, to na gode. Da Allah ya sa za ka bi shi sannu sannu, kana gani ne kasuwa ya sai abinci ya yi gida. Don haka yanzu kada babbar riga ta ruɗe ku. Har da wayan gwamnatin motocin da kaga suna shiga, wallahi na ga muku ƙarya ɗaya ta, talauci na can cikin gida. Saboda haka yanzu ga duk dama ta samu na ka taimaki ɗan uwanka, ka taimaka. Wannan shine fassara a wuta amun fi yawmin
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Duk wanda ya gaya maka ba ma cikin masu gaba yanzu ya yi kuskure. Wallahi Najeriya wanda ba ka zato wallahi yake bai da abincin sahur. Wanda ba ka zato sai wallahi shi kaka iske bai da na buɗin baki. Kuma ku bar na kyauta, domin wani lokaci abinda ka sa abinda a gare ka naira 20 ko naira 10, kana son kawa mutum kyauta, sai ka ɗora ganin kamar in ka bashi kamar dai baka yi mai abin ƙwarai ba. Bashi ba mamaki naira nan 10 ita ɗaya ta rage ma cikin lalurar ran nan, da ka bashi ya gama da ran nan. Don haka yanzu lokacin da Najeriya take ciki, wallahi muna cikin abin nan, mutane na cikin talauci yayi yawa, wallahi suna cikin talauci yayi tsanani. Don haka yanzu ne ya kamata duk tajiran Najeriya su yi odojin arzikinsu duk gaba ɗaya, su koma bankuna, su bubbuɗe bankunan nan, su kwaso kuɗi a sai tirela-tirela a raba, saboda ɓoye-ɓoye ɗaya na gwamnati kai. Wallahi cikin yunwa muke, ko mu 'yan Nijar muke, wallahi duk 'yan Nijar muke, ɓoyewa ɗaya na aka yi, ana ta yunwa akwai Nijar, wallahi duk ta kuɗan, wallahi ɓoye-ɓoye ɗaya na wallahi, don ka turawa su jiya mu ko mu yi tashan wuyanmu. Don haka a yi ƙoƙari a taimaka ma miskinai. Ma na ƙasa malu sadaka, hadisi ya nuna in dai ana sadaka da dukiya to ba ta ragewa. Yanzu haka wani lokaci wani mutum inda duk kai alheri, ba mamaki kai da sahe, inda za ka kiyawa zuwa yamma wani ji zai yi maka alherin da ya ninka wanda ka yi da sahe. Ai mafi yawa haka nan na, in dai don Allah ka yi, da ka taimaki wani to Allah su wata taga sai ta buɗe wani wuri can, sai ka ga an ninka ninki ba ninki an baka, kuma ba a tauye maka ladarka ba da gaban Allah. Shi ne Allah ya ce abin nan su yi ƙoƙari su tsare ma miskinai abin nan bukatotinsu. Sannan to ga wata magana, wa ƙululin nasi husna. In za ku magana da mutane, ku dinga yi wa mutane magana mai kyau, kada ku dinga zuciya magana ba magana ba, mutum ya hasala ka caɓa mai magana. Abinda Allah ke so yana son, domin abinda a hikima shine asalin ɗan adam Allah kuma Allah ya yi magana suratu Isra'i ya ce wala qad karramna.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Wa faddalnahum.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Kun gani suratu Isra'i, Allah da kansa ya nuna shi ya girmama ɗan adam. To yaya wanda Allah ya girmama in ka wulaƙanta shi kayi daidai? Bai yi ba. Allah da kai ne ya ce ni na girmama wani. Wannan kuma aya wa qulu nasi husna tana cikin maganganun da malamai suka yi cewa kowane mutum ka diba ka ga wada Allah ya aje shi, sai ka yi mai kalma daidai da shi. Misali abin nan, shi wannan Alhaji ne, in an kira shi Alhaji haka, haka aka ce mai unguwarsu, ana girmama shi da kalma Alhaji. To in ka taho za ka magana da shi, ko wa'azi za ka yi mai, ko suna ne da ka haɗe cikin jama'a, kada ɗaya ka ce mudi na kwana. Tun da ka ga yana da jama'a masu ce mai Alhaji, kai ma sai ka ce mai Alhaji ina kwana. An gane ko? Wani kuma Allah ramma ne, kaga inda duk ka faɗe shi gaya ne, sai dai shi ya haƙuri, amma ga zuciya ta zai yi tunanin ai ya kamata ka ɗan rufa ko? Akwai wani shi ko gwamna ne, in ka zo haka ɗaya ka kawo suna ne ɗaya kana faɗi, ba zai ji daɗi ba. Yana buƙatar zan kalmar gada aka yi mai cikin jama'a ta Your Excellency, aƙallan dai ka yi mai ita. Akwai sarakuna mai martaba, wani kuma ranka ya daɗe, wani kuma yallaɓai, wani kuma abin nan malam ko haka nan dai ga sunan zuwa, wani honorable ko duka haka. Dole idan ba haka kuke yi ba, to ba za ku koyi tarbiyya ba. Kun gani da yawa ana zargin mu cewa ba mu da da'a. To wannan ko in zargin ya tabbata kanmu, Allah ba zai bare mu ci nasara ba. Dole idan muna da da'a, muna da mutunci, inda shari'a ta ce kan mu ɗebe mu kowa hula, shine inda shari'a ta yi umarni, sai wannan abokin girmamawa sai ya ce ba za a yi ba, to nan ya kada girma ne, domin asalin girma na Allah ne. To ya ɗan yan mai, to ya hake nashi, amma yana faɗa da na mai duka gaba ɗaya. To nan kaga ba za a abin nan saurare shi ba. Don haka Allah yana son ku yi magana, kai ɗan banza, kai shege, ba ɗabi'an mutanen ƙwarai ba. Musamman tasha, wajibi ne direbobi su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah. Da hadisi yana cewa la tasubbanna ahada, kar ka zagi kowa. Wani hadisi ya ce kada ka zagi abin nan, kada ku zagi iyayenku. Sahabbai suka ce ya mutum zai zagi uwaye ne? Annabi ya ce in ka zagi uwayen wani ya zagi naka, ai duk kun zagi tsohinku. To abin in ka je tasha kai shege, kai dan banza, kai dan kaza uba, wannan bai yi ba. Abinda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah, in dai gaskiya na kai imani da Allah kuma kai imani da ranar lahira, to ka faɗi magana mai kyau. In bai yiwa ka yi mai kyau, to yi shirun kama dai a huta, domin kowace magana sai ka yi bayanin ta gaban Allah a ranar kiyama. So kalmomi shege, dan banza, kaza, duk sai ka yi bayanin su gaban Allah. Me kake nihi da kira ne shege nan? Me kake nihi da kira ne dan banza? Duk sai ka yi defending. In ba kan shari'a ka yi ba, azaba za a yi maka. Ƙarshe haƙoƙan mutane su zunubin tsakaninka da Allah bai kai ka wuta ba, haƙoƙa na tsakaninka da jama'a an kwashe lada an rabe musu, ka shiga wuta. Allah ya sauƙaƙe. Don haka Allah ya ce wa ƙulu nasi husna. In magana ta kama ku wurin ciniki, wurin tahiya, wurin sana'a, abin nan da Allah ku akwai kalmomin da kuma suna da haɗari. Ina ƙoƙarin Allah ne, domin in ka so kai da hanci kamar an nanake daudawa, ko ya ji ciwo yana iya jawo hancin nan? Ba ya iyawa. Dan neman gurmun banza. To wannan wa aikin waye gurgun taka waye hukunta? Allah. Dole ya kamata muna da ladabi, don wani abu Allah ya yi abi ne. To in ka soki wannan abu, baka soki wanda take ga jiki ne ba, ka yi suka ga wanda ya aiki. Sannan baka san ma mi Allah zai yi ba nan gaba. Wallahi ba mu sani ba.
Bari ganin wa da kake ga haka, baka san mina na zai faru ba next week. Ka hita na ɗaya ka dawo, Allah ya ga dama a ce ai ga ka ci asibiti. Nan da kwana 3 sai a ce ai dole an kire kafa. Akwai wanda ka tahiya nan da Kwantagora, ko da aka zuwa a iske yara cikin daji ana biɗa, a ce mi, a ce kafa ta yi abba a gani ba. Saboda haka ko menene za ka yi, ko ba ka yi don Allah ba, ai ka yi don kare ma kanka mutunci. To Allah ya ba mu cikawa da imani. Wa qulu lin-nasi husna.
وأقيموا الصلاة.
Sannan na shidda, wa aqimus salata, ku zan masu tsaye da sallah. Wato malamai sun ci abin da yasa duk inda an ka tsara ibadu sai a kawo sallah, domin ita ummul khairin zubar da zunuban mutane. Ba abu ne mai sauƙi ba ka yi sallah ka kare, in ka cika sharuɗanta ka kare ta, ko ta farilla ko ta nafila, face sai ka girgije zunubi ko guda kuma bai saura ba. Sallah ɗaya ta adda irin wannan ɗabi'a, duk sanda ka yi ta to sai ta ƙone duk zunubanka gaba ɗaya, ka zauna ka dawo firi. In dai ka ga bata karkare zunubanka ba, to sai dai in akwai wani gyara cikin sallah ɗin. Kila abincin da ka yi ci ka yi sallar da shi haram ne, kila sutura da ka ɗinka ka yi sallar da ita haram ne. To in ko da agogo ne a ɗaure ga hannunka, in na haram ne ka yi sallah, gaskiya akwai matsala. Yanda za a karɓi sallan sai an yi turanci. Don haka aqimu salata da an ka ce ana son ku yi ƙoƙari ku iya Fatiha. Na biyu, ana son ku daure ku yi ruku'i mai kyau, ku yi sujada mai kyau. Kuma ana son ku koyi tsalki. Tsalki da kuka rena shi sai an koye shi wurin malamai. Ku zauna a karantar da ku yadda za ku yi wankan janaba, masu haila, masu jinin biki mata, da yadda za a tsaftace tuwayin nan. Dibi mai Izziya, babu ya musamman akan wannan. Wannan a yi ta wada halin ta ya kama ɗan adam. Allah ya mana jagora. Sai dai ku kiyaye wani abu ɗaya: in kai liman ne na jama'a, to sallah ba ta son, ba ta hankurin matsala, hadda tunanin ɗan adam ba a son ya tafi wata duniya har sai ya gama sallah, daga kabbara harama zuwa sallamewa. Don haka kada ka limanci mutane ka ɗauko dogayen sura, ba aƙida ahali sunna ta ba. Aƙida ahali sunna, ɗaya daga cikin ahali sunna, sahabin manzon Allah radiyallahu anhu, Jabir bin Abdullah, Mu'azu ibn Jabal, ya gwada irin haka nan. Amma wallahi ku diba duk Buhari mujalladin nan 9, babu inda an ka rubuta babe hushi ga mai wa'azi, ma'ana wani babe na musamman da manzon Allah ya yi hushi sallallahu alaihi wasallam akan wata matsala, babe ɗaya ne. Wannan babe shine baben da Mu'azu ya yi limanci ya tsawaita hiye da hankali, har wanda ya bi shi ya sallami sallah ya ta yi tashi shi kadai, ya faɗa ma annabi don ka ɗaukai munafiki ga abin da na yi. Annabi ya yi hushi wallahi akan Mu'azu, har yana ce wa Mu'azu, ya Mu'az, a fattanun anta ya Mu'az, kai mutum ne mai son ya kore mutane ga musulunci. Saboda ka in don Allah na za a yi sallar, liman kake na don Allah, in dare ya yi tashi tsaye, kowa ya yi bacci, ko ma can cikin gidanka wani gehe, in ka yi sujada har mutum ya kai ya kila baka tashi ba, babu laifi. Wallahi ana yin hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah ya yi sujada har a taibaki a adawo bai ɗago ba, amma shi ɗai na. Amma duk inda ya taho ya kabarta sallah, jama'a na bayanai. Ku karanta abin nan Sahihul Buhari, akwai lokacin da ya yi niyyar hija wata doguwar sura, sai yaro can baya ya ɗora kuka, mata na can baya, wata na da goyo, mace ɗaya ce ta yaron tana ta kuka ya yi yawa, sai annabi ya kace surar da ya niyyar ya yanke ta, saboda ya samu ya gama sallah don ya ba ta dama ta kula da ɗanta. Wata rana ya taho zai yi isha'i, ya iske sahabbai suna hada-hadar kasuwanci, kashi 90 cikin 100 an kawo kaya suna ciniki, sai ya koma gehe ya zama ne kamar ba a isha'i.
Sai da ya kai can wajen ƙarfe 10 na dare fa, can cikin dare, sannan ya kabarta sallah. Dalili don ya tausaya ma sahabbansa. To da yawa cikin wallahi abubuwan mu gaskiya ba mu hankali ba, wallahi riyata. Domin abin da a sunna wadda annabi ya tsaya ka tsaya ne.
Kai ɗaya na za ka sallah ba ka san jama'a.
Kuma sannan abin takaici, ba mamaki in kai ɗaya na za ka yin sallar ka fifi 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 ka gama ka tafiya ka, amma inda duk ka shiga gaba jama'a suka biyo,
Kai ta yi.
in ruku'i na ya yi wani irin abu haka, ya aji, ya aji, ya aji. Ku bari in gaya muku, wallahi ba mu da haɗarin da ya yi ikhlasi. Wallahi ina gaya ma, ko manzon Allah ya aihe ka, in ba don Allah ka kai ba, babu ibadarka. Kuma ka yi hattara, ibada gaban jama'a haɗari gare ta. Bi abin sannu sannu, kakka te ka lalata ma kanka aiki. To Allah ya mana jagora. Shine Allah ya ce ku tsaye da sallah.
الزكاة.
Na bakwai kuma ku bayar da zakka.
ثم توليتم.
Ita zakka fa'idarta, wato kun ga duk wannan wa'azi da muka yi, mu mun ba da, malaman Najeriya sun ba da gwargwadon abin da suka iya yi. To da a ce tajiranmu su kuma su ko su ba da abin da Allah ya ɗora musu, da yanzu wayanda ba musulmi ba Najeriya 'yan kaɗan Nana. Wallahi inda masu kuɗinmu na ba da zakka tsakaninsu da Allah, yanzu ka je ka bincika Najeriya, da wuya ka yi zama sun wuce gwamna biyu mai ba da zakka. Mafi yawan gwamnoninmu na Najeriya ba su ɗebe zakka. Mafi yawan tsohin shugabannin ƙasa da waɗanda ke ci da waɗanda suka murabus, mafi yawansu ba su ɗebe haƙƙin Allah cikin dukiyarsu. Mafi yawan captain captain, major generals, mafi yawan generals ɗin nan, wallahi mafi yawancinsu ba su ba da haƙƙin Allah. Mafi yawan waɗanda duk kuka san suna da tirela tirela, suna bi Niger su yi ta su ta Lagos su dawo Onitsha, irin waɗanda adda mota 1000 ɗin nan da sauransu. Kai, Najeriya ma a zahiri ma in ba cancan ba, mutum nawa kun ka sani? Akwai su suna nan ɓoye, amma yan kaɗan Nana. Manyan-manyan tajiranmu ba su ba da haƙƙin Allah, ba su bayarwa. Akwai wanda na gaya muku tun zamanin sojoji a bata na da rai ya rasu, har yanzu ba a gama rabon gado ba. Saboda haka tsakani da Allah dole ne tajirai su ba da haƙoƙan Allah. Idan suna ba da haƙoƙan Allah, to matsala za ta rage ma ƙasa, a tajirai ma za su zauna lahiya. Wallahi barin gaya muku, yanzu ga abin nan, inda za ka zo ka ce ga wani gwamna ya yi laifi, sai ka ga duk jama'a ta kashi 99 cikin 100 daɗi ɗaya suka ci. Inda za ka ce gwamna ya abin ƙwarai, sai ka ga huska ta yaku ne ta yaku. Duk ba wani abu ba ne, an bar mutane ne cikin wani hali, shi ne kawai dalili. Saboda haka tajirai suna zaunawa lafiya. Yanzu wani mai kuɗi an ce barayi sun ta gida ne, in tajiran unguwan nan na cin albarkar dukiya ta yi, ta ka iske kuka kuka ɗaya aka yi ta yi. Malam Nasiru, ba wani mutum ya rasu ba Bunza, wani yan fashi sun ka kashe shi, ana ce mai Dogo ko Garba Dogo.
Ƙwarai. Alhaji Garba.
Ka dibo makabarta yadda ake ɗauke mutane, dattijo ya suma yana tsaye makabarta, an ka ɗauko gawa, sai su ma ɗaya mutane kai ta yi suna faɗuwa bisa kaburbura, ana ta kai su asibiti saboda dattijo na dibin daɗa shi kan ya shiga uku. Akwai su da yawa a gani. Saboda haka in Allah ya baka arziki, ya ɗebe maka haushin duniya, ɗan abin da za ka ba su aka zauna lahiya ɗan kaɗan na ne. To shine Allah ya ce ku ba da zakka haƙƙin Allah. In ma bai kai zakka ba, ku ɗan ba da abin da ya sawaka abin nan gare ku.
ثم توليتم.
Sannan na ƙarshe, Bani Isra'ila, duk waɗanga dalilan da an ka ɗora muku da alƙawalin da aka yi da ku, sun mata wallaitum, ji ɗaya kun ka yi kuna juyawa, kun ka yi watsi da umarnin da an ka ba ku.
ثم توليتم إلا قليلا. إلا قليلا منكم.
Illa kalilan minkum, kaɗan ne cikin ku sun ka je sun ka cika Wannan alkawali sun ka tsare abin nan doka.
معرضون.
Wa antum mu'ridun, alhali kuna masu bijirewa, alhali mafi yawan umarni Allah alheri ne gare ku. To Allah ya ba mu ikon tsarewa.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To tunda mun ja aya, ga alama du'an imani. To ga wani, ga jaririya mara lahiya, mun gwada muku hotonta. Ga mutane can kwance asibiti, ana son a yi aiki babu kuɗi. Ɗazu mun nemi taimako kwangila, mun samu 90,000 da wani abu, 97,000 ko? Eh, kun gani ga hotunan nan duka na wayan ga bayan Allah, ga makoko na hitowa, ga wasu abubuwa nan dai, abin ai bai da kyawun kallo, ga shi nan dai. Saboda haka muna son mu ta taimaka. Ɗayan na za a biya 150,000 a yi aiki, ɗayan kuma za a biya dubu kusan 50 ko 40 ne da wasu marayu kuma da za a tallafa ma. Da zuni ne cin lonca, ko yanzu ne zan koma yin cin lonca. Don haka na ba da 2,000 ga su. Yan agaji za su zagaya da bokitaye, kowa ya kada abin da ya sawaka, har wurin mata ku je. Su ma ya kamata su ba da taimako don jaririya ce da wanda in yanzu mace ta ga wannan kila faɗuwa za ta yi, wata irin halitta, mutum ya koma kamar taliban ban. To Allah ya sauƙaƙe. To kace me?
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم.
To abin nan
وإذ أخذنا ميثاقكم.
Walaqad akhadna mithaqakum, kuma abin nan bani Isra'ila, babu shakka mun riƙe wani alƙawali gare ku. Allah ya ba ku umarnin zaman lahiya.
لا تسفكون.
La tasfikuna dima'akum, kada ku dinga zubar da jinan nan junanku.
لا تخرجون.
Kuma wannan umarni ba ga bani Isra'ila ba, umarni ne ga kowa, domin akwai haɗari ka yi sanadin mutuwan mutum ɗaya. In ka kashe mutum, an kai rashin sa'a ya zama kila yaro ne ko mace ko namiji, ba mai haƙƙe ba, kuma aka yi rashin sa'a mummuni ne, to akwai haɗari, domin Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Na biyu.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na uku. Na huɗu. Don haka duk da za a yi abin nan, yi ƙoƙari ka bar duniya gaba ka kashe kowa ba. Wallahi in an ka tashi wurin hisabi ka kashe mutum gaban Allah gobe, wallahi jama'a akwai matsala. Don abin da nika son ku gane, ko zina ba a wa irin wanga magana ba da an yi ma cikin ayaka. Ayoyin zina da na giya duk in ka bi su ɗaya bayan ɗaya, wato babu aya inda Allah ya hahaɗa haɗoran azaba uku zuwa biyar kamar wurin kashe mutum. Ka gani na ɗaya, wa man yaqtul mu'minan, wanda ya kashe mummuni muta'ammidan, da gangan, na ɗaya fajaza'uhu jahannama, sakamako ne jahannama.
متعمدا.
Na biyu, waga khalidan fiha, shiga wutan ta permanent.
فيها.
Na biyu, waga diballahu alaihi, Allah ya yi alkawari ya saukar da hushi ne gare.
وغضب. ولعنه.
Na uku, wala anahu, Allah ya ɗebe mai albarka. Na huɗu, wa a'adda lahu azaban, ya yi mai alkawalin wata irin azaba kuma azima mai girman gaske.
وأعد له عذابا عظيما.
Ku dibi ɗaya bayan ɗaya da aka zo aka tsara su. Ko da fassarar ahalin sunna da suka ce wannan khalidan fiha da ake magana kaba'ira ce, don haka tunda ba shirka ba ne yana yiwa ya samu sauƙi wata rana cikin wuta a yahe mai. Amma dai in kuka dibi tartilin akwai haɗari ƙwarai. Wani wuri Allah ya yi magana suratul ma'ida, min ajli dhalik.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Min ajli zalika, sanadiyar abin nan Ƙabila da ya kashe Habila saboda hasada. Katabna ala bani Isra'ila, mun yi hukunci akan bani Isra'ila. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe rai ba da sanadin wata rai ba, an nafsu bin nafs, aw fasadin fil ardi, ko kuma ka kirkiro wata banna mai zaman kanta gare ka, an ka fara gani irin wannan banna a cikin ƙasa.
فكأنما
To abin da a cajin ka gaban Allah ranar kiyama, faka annama qatala nasa jami'a, kaman ka tara duk duniya ka kashe su. Mutum ɗaya in ka kashe shi, cajin ka gaban Allah kaman ka kashe duk ɗan adam ɗin duniyar ga gaba ɗaya. Wa man ahayaha, kuma in ka ga mutum rai kwakwai mutu kwakwai, ko ka gane cikin jini, ko ka gane asibiti yana neman ya mutu irin wagga jaririya, sai ka ba da gudunmuwarka domin a yi aiki a yi sebin rayuwarta, a ceto ranta. Allah ya ce kai ma faka annama a hayan nasu jami'a, ladanka a gaban Allah kaman ka raya duk mutanen duniyar ga gaba ɗaya. Saboda haka wallahi ku yi taka tsantsan da kashin mutane. Cikin dalilan da ya sa tun Makka Allah bai ce a fara yaƙi tun Makka ba, Allah na tsoron ka a fara yaƙi a ta yi ya zan akwai mummuni a kashe shi. Wallahi haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce lauta zayyalu la'azaba.
لو تزيلوا.
Kuna tuna farkon ayan nan, walau la rijalun menene an tusibahum qa'iratun.
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تدعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Eh, gaskiyarka. Wallahi haka nan.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Wallahi kun gani, tun ana Makka Allah ya so a yi lugude. Allah ya ce amma yana tunanin wasu sunanan ciki sun ɓoye imaninsu, tsoro ya hana su bayyana. Kan hita yi lugude hadda mummune su shiga. Ya yi hankuri hadda sai da ayatar ita daban, tsakuwa daban, sannan Allah ya aiki ne. Don haka akwai haɗari ƙwarai ga kisan mutum, wallahi akwai haɗari, Allah ya sauƙaƙe. Shi ne Allah ya ce ma bani Isra'ila wannan alƙawali duka ya shahi musulmi ga baki ɗaya.
لا تسفكون دماءكم.
La tasfikuna dima'akum, kada ku dinga zubar da jinan nan junanku. Na biyu, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku hidda junanku cikin gidaddajinsu.
ولا تخرجون من ديار
In gwamnati ce tana so ta kori mutane ga wata kasuwa ko ga wani gida ko ga wani bagire, to gwamnati ta biya diya. In ya zama dole a tada mutum, to a biya shi diya, haƙƙi ne. Irin yadda an ka yi ma mutane ɗanyen hukunci Abuja, an ka ɗora bin gidajen bayan Allah ɗaya ana rugujewa, kuma talaka a ce wai ai takarda ta wai ba original ta ba, ko kuma custom ya zo ya amshe maka mota, in ka bashi dutin ka da ka biya an ka yi ma custom dan uwa a jiha ku yayi ma, wai sai a ce ai wanga ba custom din, wai ba original na ba. Wannan duk in ba Najeriya ba, ina da wanga irin cin amana? Ni ina nisan original? To ina nisan original?
Faston ya yi faston ya kan mai.
Ha? Custom na dan uwanka da office da stamp da baji signboard gashi nan, ina na aka ba da duty, an gwada ma mutum ya tahi, ina motar ka gata, to biya kaza, ka biya, an baka takarda. Wani kuma ya kwasta ya taso wai Abuja ya to ko Lagos ya to yana maka wai wani jan ido, wai shi wai takardun ka ba na ƙwarai na ba.
Na duk sa'in da aka yi.
Kaka ba na ƙwarai na ba, ni ina ne wanda ba na ƙwarai ba.
Wata rana da Allah rama Nasiru za muna Gombe ne ko sanda an ka yi kasa ɗin nan na 7 point agenda, mun hita Sokoto, wasu an na custom maye maye sun ka tare mu, an ka ɗauki takardu da komi an ka ba su. Wannan this one not the original. Ni ce na rance da Allah yana ci ma mutunci ne aka ce ina ruwana da no be original. Ni ce mai wallahi in baka rabu da ni ba ina waya cikin garin Sokoto in ce duk azala ta taso gaba ɗaya, wallahi a halaka ka. Na original ɗin uwa kai ni ya gwada ma ba original na ba. Malam da Allah ki yi haƙuri dai ga takardunku. Ni ce dole kana yi. Ni ce Gombe na za muna wurin wa'azi, kana son ka bata mana lokaci wurin original. Original ne rubuta wanga abu. Wallahi wanga cin amana muna aka yi cikin ƙasa. Gwamnati ta wata baka abu, wata gwamnati ta wuce wai ba original na ba. Su ba su gyara kansu, ina ruwanmu? Ka taho ka rubuta mu hukuma an yi layout ka wuri shago ka biya ka'idoji, sai a dawo kuma ana gaya ma wasu maganganu can daban, a ce wai wannan ba kan ka'ida ba, nan kaza kan titi na. To ne ina nisan kan titi tun da yan landa sun ka bani, yan kuda sun ka ban izini.
Su masu cewa
Shin ba original ba halan ku original kuke wai koko? Kuma kuna kun ka ba mutum abu sai ya taho ga hili a ku to ku ce mai kuma wai ba original na bai. Wallahi irin wannan ana yi ne cikin ƙasar ga cin amana, gashi nan ana danne matalakawa haƙoƙansu. Ma'aikaci ya baka abu, wani ma'aikaci dan uwa ne ya tare ka wani wuri ya ce maka wai wanga abu wai ba original na ba. Amma she mu bayi kamar ba mu samu yancin kanmu ba 1960. Wannan ai yaudara ne kuma zamba ne. Haka takardu kake ganin direbobi na ta tahiya, sai ka ga ɗaya wani can ma'aikaci ya biya ya baka, sai a tare ka ana maka surutu a ɓata maka lokaci ga banza. To Allah ya sauƙaƙe.
ثم أقررتم.
Shine Allah ya ce summa aqarrartum, ku da kanku ne kuka yi alkawali za ku tsare wannan, wa antum tashhaduna, kuna shaida kuma abin ga da kuka yi alkawali ka'ida haka abin da ta ce kenan, amma daga baya sai ku dawo kuna yin wani abu na daban. Shi bai magana wai sai in gani.
Allah ne gasu ne na san tsaki.
Allahu a'lamu, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Annabi.